Gwamnatin Najeriya ta sanar da korar Ba'amurken nan Alex Babir daga ƙasar bayan zargin furta kalaman da ke tunzura jama'a da haddasa rashin zaman lafiya, musamman a shiyar arewa ta tsakiya wadda ke fuskantar rikice-rikice. Mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan hulɗa da al'umma a yankin tsakiyar Najeriya, Abiodun Eze ce ta bayyana ɗaukar wannan mataki, inda ta ce ayyukan da Babir ke gudanarwa sun zama barazana ga haɗin kan ƙasar. Gwamnati ta ce furucin Babir ya haifar da rashin zaman lafiya, inda ta alaƙanta kalamansa da asarar rayuka guda biyu a garin Jos na jihar Filato. Eze ta bayyana cewa an kore shi ne domin kaucewa irin abin da ya faru a Rwanda, inda kalaman irin haka suka haddasa rikice-rikice da asarar rayuka. Sai dai a gefe guda Babir ya musanta zarginsa a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Facebook, inda ya ce ba shi da hannu a tashin hankalin da aka samu a Jos. Alex Babir ya shiga Najeriya ne a matsayin mai gudanar da ayyukan jin ƙai ta ƙarƙashin ƙungiyarsa ta Building Zion, wacce ke gudanar da ayyuka a jihohin Benue da Filato. Duk da haka, furucinsa da wasu suka ce na tada hankali ya sa hukumomi suka fara tambayarsa tare da kiran a gudanar da bincike mai zurfi a kansa. Masana harkokin tsaro da sauran hukumomin gwamnati sun bayyana cewa ɗaukar matakin korar Babir wani misali ne na yadda ake ƙoƙarin daƙile kalaman da ke iya jefa al'umma cikin rikici da rashin zaman lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Idris Muhammad Idris Damaturu, FVM Hausa International.